أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الكرام، واللعنة الدائمة الأبدية على أعداء الله ظالميهم من الأولين والآخرين من الآن إلى قيام يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, kasantuwar watan Ramadan ya shigo, za mu ɗauki su masail waɗanda za su amfanar da mu akan abin da ya shafi shi azumi da rabe-rabensa, da inda hali za mu magana akan abin da ya shafi kafara, da kuma inda ya shafi la'alla zai zama na ramuwa ce babu kafara, da kuma abun da suke mufɗiratus sawm, suna ɓata azumi. Za mu yi magana akan su a gurguje insha Allah. Da farko za mu ɗauki babin farko cikin wannan littafin da ake ce ma Ta'alimul Ahkam na Sayyid Qa'id Sayyid Khamenei hafizahullah, wanda yake magana akan farko babu sawm na ɗaya. Ya rarraba shi daban-daban. Nan zai magana akan ma'anar sawm, aqsamus sawm, as-sawmul wajib, da shara'idu wujubus sawm, da shara'idu sihhatis sawm. Wasu babuka ne kamar huɗu zuwa biyar. A gurguje, ma'anar sawm, abin da ake ce ma azumi fi shari'a, a cikin shari'a al-islamiyya al-muqaddasa ta musulunci wanda yake mai tsarki, huwa shine an yamtani al-mukallaf an at-ta'ami wash-sharabi wa sa'ir al-umuri allati sayati bayanuha tafsilan fi tamamin nahar insha Allah. Yace ya zamana cewa yayi ainihin wato kame kansa daga abin da ya shafi ainihin mukallafi baligi kenan. Na'am, akwai nukuta mai muhimmanci a nan ciki. Abin da ya shafi baligi shine wanda azumi ya zama ya wajaba a kan shi. A shari'a ta zo mace shekara 9 ta zamo ainihin mukallafa, azumi ya hau a kanta. Namiji kuma shekara 15. To amma akwai wasu alamat da aka faɗa kamar abin da ya shafi samun ainihin nabatul sha'ar alkhashin, a sami gashi ya fito mai kauri, mai kaushi, baƙi a wajen al'auran, mu ce misali baligi kenan, ko kuma ya zamana cikar shekara 9 ga ɗiya mace. Idan waɗannan suka bayyana, to azumi ya hau kanta. Na san fakam da akan yi magana sai wani ce, to muna da mutane yaranmu shekara 9 bata balaga ba, ta balaga amma ba ta da girman jiki, to ya za ta da azumi? To abin da ke kanta shine iyayenta za su taimaka mata wajen lissafi, ya zamana cewa muƙaddara wannan watan ta yi azumi, bari mu ce 15 saboda raunin jiki. To da ta yi 15, to sai zamana sai su lissafa mata cikon 15 bayan sallah, su bi ta a hankali a hankali ta rama. In so samu ne don ƙarfafawa, sai ya zamana a lokacin da take rama su kuma suna irin azumin da ake ce ma na Alhamis da Juma'a ko Alhamis da Litinin, yadda ya zo a ruwayoyi gwargwadon bambancin ruwaya. To wannan sai zamana cewa suna taya ta, suna yi su na nafila, ita kuma tana yin na kafara, afwan, na ramuwa. Haka haka har ya zamana ta ida ramawa. Amma dai azumi na nan a kanta kuma wajibi ne, ba zai zamana cewa ya faɗi ba don taƙamar ta kai shekara misali 9 babu wannan alamat. Na'am, wasu muraji'ai sun tafi akan cewa idan ta shekara 9 kuma babu wannan alamat ɗin, to za ta tafi, ma'ana daga ciki har da al'ada. Sai zan bata al'ada ba, ba ta da wannan gashi ga mara, to zai zama na cewa bai wajaba kanta ba. Amma wasu muraji'ai sun tafi akan cewa lallai su ne suka fi yawa, cewa lallai kawai ya wajaba kanta. Abin da na faɗa farko shine wazifanta. To a gurguje wannan shine azumi, mutum ya kame kansa daga ci da sha da kuma sauran al'amura da za mu yi bayanin su a nan gaba a cikin dukkanin cikan yinin Ramadan, min tulu'il fajri ila ghurubi shams, daga fitowan alfijir zuwa faɗuwan rana. To faɗuwar rana, al'umma 'yan uwa sukan yi tambaya, ya ake gane rana ta faɗi? Shin ana kallon yamma ne a ga ja ko a ga alamun rana? A'a, in kana son gane rana ta faɗi, za ka kalli saman kanka. Kowa bisa kanshi, in ka fito tsakar gida sai kanka in ka ɗora hannunka sama haka, to sai ka kalli saman kanka. Bisa saman kanka in ka ga akwai yanayin ja, shine alaman akwai rana. Idan ku babu yanayin ja, to shikenan rana ta faɗi. Ba ana kallon nan mu al'ummar mu muna ce ma alƙibla gabas. To ba ana kallon gabas ba ne kaga akwai ja, ko ka kalli yamma kaga akwai ja.
Duk ba shine ma'auni ba. Sannan kuma ba dole ba ne sai tauraro ya fito. In ka kalli saman kanka kaga babu wannan jajaja ɗin nan, shikenan rana ta faɗi. Kuma in za ka yi wani ihtiyadi wanda al'ummar mu sun kira sallah da kamar minti 7, to insha Allah ka duba za ka ga lokaci mu a nan yayi. Wannan kenan. To wannan shine abin da ke wajaba. Sannan al-mi'yar, ma'auni ash-shar'i na shari'a, fi waqti as-sawm huwa al-fajr as-sadiq, shine wato fito al-fajr na gaske. Shi kuma wannan a gane shi cewa hirazuhu mawkulun ila tashkhisil mukallaf. Gane wannan, tantance shi na nan ga shi mukallafi, zai iya ganowa yanayi, wato garuruwa, ƙasashe sun sha bamban. Ala halin dai shi ma za mu iya cewa mi'yar wanda shari'a ta yarda da shi, lokacin da ka ji al'ummar mu Ahlus sunna wal jama'a sun kira sallah, to ka ba da kamar gap na minti kamar 10 ko 15 kafin sai zama na kabi. Kuma yana canzawa, ba yana nufin daga farkon Ramadan har zuwa ƙarshen shi lokaci ɗaya ne ba kawai, ba haka ba ne. Duk kusan kwana 5, 7 yana cancanzawa. To wannan kenan. La farqa bainal layalil ainihin muqammara wa ghayruha, babu bambanci tsakanin darare na wata, ainihin wato wata, kamar ka ce ka kalli dare na watan kamariya, ko kuma wato ina nufin lissafin bature, ko kuma ka kalli na ainihin wato hijiri, duk ɗaya ne, duk babu wani bambanci a cikinsu. Fi tulu'il fajri wa waqtu wujubil imsak, da lokacin kamewa, li ajal siyami, saboda azumi. Yace alal mu'minina al muhtarimin ayyadahum Allah ta'ala. Sai da ƙari na yana ga muminai, kamar saƙo na ga muminai masu girma, yace Allah ta'ala ya taimake su. Yake cewa wa min ajli ri'ayatil ihtiyat bin nisbati lil imsaki fi sawmi an yabda al imsak min hin shuru'i fi azani. Yawwa, kaga magana da na faɗa kenan. Yace to dan saboda kiyaye abin da ake cewa ihtiyadi, to sai mutum ya la'akari da lokacin da ainihin wato ya ji ainihin wato lokacin shi na kamewa, to sai duba ya fara daga lokacin da ya ga ainihin wato lokacin aka fara kiran sallah. Fi wasa'il ilan, a ainihin wato kamar a ce masallatai su ne wasa'il ilan namu, za mu iya kallon su. In ka ji an fara wani kiran, to shine lokacin tsayawa da lokacin ɗauka. To na'am, ya yi magana ne akan saboda yanayin mutanen da suke a Iran da Iraki da wannan kwancin ko in ce na Shi'a, suna duba faɗo rana ta shari'a. To shi sa sai wani magana kamar Husainiyat da sauransu. Mu kuma a nan shine irin misalin da na ba da, in magrib ce ka ji an kira, to sai ka ba su wani ɗan tazara kamar na minti 7 zuwa 10. Idan kuma alfijir ne ka ji sun kira, to sai ka maida wato aƙalla minti 10 ko 15 a baya, sai ka zama ka tsaya kafin nan. Wannan shine. Iza hasala itmina lis-sa'im, in aka sami natsuwa ga wanda yake mai azumi, bi annal azan, cewa kiran sallah qad bada'a bihi, wato an riga an fara, min hini dukhulul waqti, a lokacin da lokaci ya shiga, yajuzu lahu al-iftar, to ya halatta gare shi ya zamo yayi ainihin buɗe baki a wannan lokaci, bi mujarradi shuru'i fil azan, da zaran ya ji an fara kiran sallah. Na'am, ƴan uwa sukan yi ƙoƙari, ba laifi ba ne, yana da kyau kuma mustahabbi ne a kira sallah kai sallar magrib da isha'i, sannan ka zo kai iftar, babu laifi. Amma zai yiwu ya halasta kamar da sai da kawo wannan da kuma sauran maraji'ai sun haɗu akan wannan, cewa da zarar an kira sallah za ka iya yin buɗe bakinka, ka ci abinci ka sannan ka je kai sallah, ka samu ƙarfin ibada. In za ka iya yi, an so kai wannan, in kuma ba ka iya, ya halasta gare ka kai wannan. To sai shine yake cewa wala yajibu alal intizaru hatta intihaihi. Yawwa, bai wajaba gare ka sai ka jira har ila intihaihi, hi ya kuma ga mai kiran sallah kenan. Ba za ka jira har sai mai kiran sallah ya gama kiran sallan ba, a'a, da ya fara ma kana iya shan ruwa, madamin shari'a ainihin wato ranar ta faɗi faɗuwa na shari'a. Wannan shine. Aka samu sawm, rabe-raben azumoma. Muna da rabe-raben azumomi daban-daban. Akwai asawmul wajib, azumin da yake na wajibi, min qabili sawmi shahr Ramadan al-mubarak, kaman abin da ya fuskanci azumin watan Ramadan mai albarka. Sai na biyu akwai asawmul mustahab, azumin da yake ainihin wato mustahabi ne, shi ba wajibi ne ba, min qabili sawmi shahrayyi Rajab wa Sha'ban, kaman fuskacin azumin watan Rajab da Sha'ban. Alhamdulillah, ga Sha'ban ya riga ya tafi zuwa ƙarshe na bankwana. To muna fata Allah ta'ala ya albarkace mu da kuma shiga cikin Ramadan da albarka. Sai kuma asamul makruh, akwai azumin da yake makruhi ne, shi kuma min qabili sawmi yawmi Ashura, shine azumin ranar Ashura.
Ranar Ashura yin azumin shi makaruhi ne, ba haram ba ne ba. Wanda ya kamata gare shi azumin Ashura wanda bai zama makaruhi ba shine mutumin da ya ɗauki dukkan watan Muharram. Ya zo a ruwayoyi daga ma'asurat a imma alaihi salatu wassalam cewa wanda ke so Allah ya raya zuciyar shi to ya azumce Muharram gaba ɗayan shi. In ya azumce shi gaba ɗaya, to wannan ranar Ashura bai da karhanci. In ya azumce shi, yana daga cikin wanda ake ma fatan a imma suna mishi fatan zuciyar shi za ta rayu ainihin cikin addinin Musulunci, ba za ta sami ittirab ba. Sai na ƙarshe, as-sawmul haram, azumin da yake na haram, min qabili sawmi yawmayil idain, shine ta fuskacin azumin ranar idodi guda biyu, Idil Adha da idil abin nan idil, subhanallah, Idil Adha, idin babbar sallah, da kuma Idil Fitr na ƙaramar sallah. Shine Idil Alfitr awwali Shawwal, shine ranar ɗaya ta farko ga watan Shawwal. Wannan ranar haramun ne mutum ya azumi. Wa Idil Adha, da kuma ranar babbar sallah. Sai dai shi ana yin ainihin wato shi al'ashir min Zulhijja, shine 10 ga watan Zulhajj. Amma an so mutum ya yi imsak, musamman in zai yi layya. Ko ba za ka yi layya ba, ya halasta ka imsaki, yana da lada har zuwa gama ainihin wato sallar idi, sai ka zo ka yi iftar. Na'am, in ka yi layya an so ya zama ka yi iftar da abin da ya shafi dabbar da ka yi layya da ita. In aka yanka sai a fitar da wani abu daga cikin naman, sai ya zama ka yi iftar da shi. To wannan shine ainihin wato abin da za mu gabatar dangane da wannan. As-sawmul wajib: sawmu shahr Ramadan al-mubarak, sawmul qada, sawmul kaffara, sawmul qada anil abi wal um. Wato azumomin da suke wajibi ya ƙara bambanta su. Akwai azumin Ramadan, akwai na ramuwa wajibi ne, akwai azumin kafara, akwai ko kuma azumin ramuwa ma iyaye. Kaga wancan ramuwa kai zaka rama kanka, wannan kuma kafara kai ne kai wani abun da ya zama na kafara ta hauka, shi ma kanka ne kanshi. Sai kuma wanda zai zama na za ka rama ma mamanka ko babanka. An kawo malamai fuqaha sun yi magana akan abin da ya shafi rama shi azumi ma mahaifi. To duk ɗaya ne har da mahaifiya, duk inda ake rama mahaifi ana rama ma mahaifiya. Haka sallah kamar yadda ya zo. Sannan akwai as-sawmul mustahab, azumi na mustahabi, shi kuma allazi wanda sara wajiban, ya zama wajibi bin nazar aw al-ahad aw al-yamin. Azumi ne na mustahabi ne, amma sai kai kanka alƙawari, sai dai yana da siga. Yan uwa da yawa sukan tambaya, ya ne azumi ke wajaba ga mutum yayi nazar? Shi sai ka yi siga, ka ce na yi ma Allah lillahi alayya kaza, na yi ma Allah alƙawarin zan yi azumi kaza. To in kai wannan siga ɗin, to ya wajaba gare ka. Sai kuma sawmul ahad, shi ma ka ce na yi ma Allah alƙawari, ko da Larabci ko da Hausa, na yi ma Allah alƙawari zan yi azumi a rana kaza. To shi ma wannan azumin ya wajaba. Idan mutum ya saba shi, to zai yi azumi 10 maimakon wannan guda ɗaya, ma da mun kai ma Allah ta'ala alƙawari. To kaga shi ma wannan wajibi ne, yana da matuƙar muhimmanci, wanda babin shi in mun shiga cikin rasa'il za mu gan shi a fayyace daban-daban. Sai kuma azumin da ke somul yawmul thalithi min ayyamil itikaf, azumi na uku a cikin ranukan itikafi. Mu da ke a namu makarantar itikafi, akwai wuraren da ya cancanta a je a yi su, masallatan da suke in ba su ba an itikafi sai dai zamo ainihin wato tabarrukan. To shi ma ɗin muna da bambanci cewa sai an cika kwana 3. To rana ta ukun shi yin wani azumin wajibi ne. Saɓanin yan Ahlus Sunna wal Jama'a, Allah ta'ala ya ƙara musu ɗaukaka da fahimta, su kuma nasu ana yi ko da rana guda. To wannan bambanci ne, kowa da irin fahimtarsa. Sai sawm badalul hadiyi fi hajji al-mutamatta, wanda zai yi azumi na badal, ya yi wani aiki wanda yake na wanda ke ɓata wato dokokin da aka sa, wanda manasikul hajji suna da yawa, in an duba za a gan shi. To in ya saba, to akwai azumin da yake ya wajaba kanshi, to wannan azumin shi ma wajibi ne gare shi. Sai sharaɗi wujubi sawm, sharɗan da azumi zai wajaba kanka. Daga ciki akwai albulug, balaga, mun kawo shi a farko, namiji shekara 15, mace shekara 9. Sai al'aqal, hankali. Idan mutum na da hankali, azumi ya wajaba kanshi. In bai da hankali, azumi bai wajaba a kanshi ba. Ba san kila mu zo ga babin ba, inda mutum zai zamo ya suma a cikin azumin Ramadan, sai suma har ya kai magarib ko ma ya kwana 2, to ba zai rama wannan azumin ba saboda suma ce. Amma banda in ya sha abin maye, in abin maye ne ya sha sai zama yana cikin maye, to wannan azumin zai rama shi. Sai kuma Yau al'aqal hankali, to da hankali ne Allah ta'ala yake ɗora hukunci ga mutum, shi ma wajibi ne in mutum na da hankali azumi ya hau shi. Akwai wani bawan Allah da muka ji bayanin sa haka a Iraki ne ake magana kan shi, bai da hankali, da yana da shi. To sai ake mishi maganar sallah, ce ba za ka sallah ba, sai ce akhaza ma wahaba saqata ma wajaba. Shi mahalicin akhaza ma wahaba, ya amshi abin da ya bani na hankali, ni ma saqata ma wajaba, ni ma azumin da ko kuma abin da ya wajaba kaina ni ma ya faɗi. Wannan kenan. Sai alƙudura, iko. Iko yana da muhimmancin gaske. Lalle azumi in kana da iko za ka yi shi. Idan baka da iko to azumin yana nan wajibi, to amma akwai uzuri da za a baka. Misali kila rashin lafiya, to sai zama na in mutum baya da lafiya, ban san kila dama za ta ba mu zo ga babin ba. Ba ni da lafiya tun farkon Ramadan, ban warke ba har Ramadan na baɗi, wannan azumin ya faɗi kaina, babu rama, ba zan rama shi ba. Da zan sami rashin lafiya bata warke ba har Ramadan ya zo na baɗi, to da ya zo duk ban samu na rama ba, to ya faɗi kaina, ba zan yi shi ba. Sai kuma zama to ba ni da lafiya, rashin lafiya ta same ni, ban yi azumi ba, amma da na warke sai kuma ya zama ban rama ba, sai azumi ya sake zuwa, yanzu kuma ya zama wajibi tare da kafara. Shi kaga yanzu ya sha bamban. Sai kuma a'a, ba ni da lafiya, na san ma ba zan iya yin azumin ba ko da baɗi ma ne, to shi kenan abin da ke kaina yanzu fidiya. Duk rana guda sai in ɗauki mudu guda in ba da, wanda guda huɗu shine ke yin sa'i wanda ake yin zakatul fitr da shi. Sai adamul igma, to kaga gashi nan mun kawo magana shi, mun yi bayani ɗazu, da rashin maye, kai zama kana maye. Sannan Allah ya kuna musafiran, kai zama matafi. Duk inda tafiyar da ta wajaba a yi ƙasaru, to ta wajaba a aji azumi. Daga cikin muftiratu sawm har da tafiya. In mutum ya tafiya yana azumi sai ce shi ba zai ci abinci ba, kawai shi tafiya shi zai, ma damar ba zai tafi ne kafin zawal ba, wato ya tafi da safe ya dawo kafin 12, bari mu ce da rabi, mafi yawa dai kafin nan ya zama ka dawo. To in za ka yi tafiya ka dawo, wannan za ka yi azumin ka, ka je da azumi ka dawo ka jaddada niyya yayi, ko kuma ka bari sai bayan zawal ɗin, bayan 12:40 ka tafi ka dawo, babu laifi, azumin ka yayi. Amma in ka yi tafiya a cikin Ramadan ka ƙi aji azumi, sunan wannan azumin dai babu shi, ana bin ka sai ka rama shi. Shi mujarradin yin tafiya ma damar ta kai ainihin wato ƙasaru, dole ne ka ajiye azumi, dole ne ka ainihin ka yi ƙasarun sallah, wajibi ne ba zaɓi ba ne. Yadda ƴan uwan ahli sunna su zaɓi ne, mu kuma a wurin mu wajibi ne. Sai zamo adamul haid wan nifas, ya zama ba ta haida ba ta nifasi. Allah ya kuna saumu daruriyan, kai ya zama azumin ya zamo yana da wato lalura ne gare ka, azumin in ka shi ya zama akwai takura, ba ka yin shi da matsala. Sannan Allah ya kuna som harajiyan, shi ma kad azumin ya zama haraj, akwai tsanani dai. To duk akwai wannan, shi ma azumi yanzu ba za ka yi shi ba, sai zamo ka ɗauki wazifan da ta hauka akan shi. Yajibu sawm alaman kana wajib lishra'iti almutaqaddima, azumi na wajaba ga duk mutumin da ya tattara wa'annan sharɗan da muka gabatar a baya. Wa alaihi, yana ga mutum, fala yajibu sawmu ala ghairil baligh wal majnun wal mugma alaihi wal ajiz an sawm wal musafir wal mar'atul ha'id wan nufasa. Ka gani, azumi bai wajaba ga wanda ke ba baligi ba, ko kuma mahaukaci, ko wanda yake ya suma, ko wanda yake ajiz bai iyawa, ko kuma matafi, ko macen da take haida ko nifasi. Wa shaksu lazi yusabbibu sawmu lahu ad-darar, da mutumin da azumi din in yayi shi zai sabbaba mashi lalura ta rashin lafiya. Wa sawfa ya'ti mazid at-tawdih lizalika fi durus lahiqa, zamu zo da bayani da fayyacewa a cikin ainihin wato darsa masu zuwa nan gaba insha Allah. A durusu lahiqa, to ga durusu lahiqa din sai ce la yajuzu lil mukallafi, bi halatta ga mukallafi tarku sawm, ya ba azumi, li mujarradi da'afi, saboda kawai yana jin rauni. Al'allan ya azumi yana shan wahala, zai sha wuya, zai zama azumi ya bashi tsanani, yana galabaita, to ba zai aji azumi ba, dole zai yi shi, zai azumi kanshi. Walakin idza kana da'afu binawin yakunu tahammul sawm ma'ahu shaqan kathiran, amma in ya zamo in ya jure ma azumin, to zai zama da wahala zai kai shi, zai zama ya tsananta.
To jaza lahu tarku sawm, to wannan ya halatta gare shi aji wannan azumi, sai aji shi. Idan mutum ya ga cewa an yi azumin nan zai ƙwaru, to sai aji shi, babu laifi ka aji azumi. Lokacin da kila in zafi ne ya ɗan sauƙaƙa, sai ka rama. Kuma wannan wazifa ɗin taktalifu ala shakhsil afrad, kowa ta bambanta. Ni kila ina iya juriya, kai baka iya, to shikenan, kai ne baka iya, ni ina iya, ban tilasta maka in ce ai tunda ina iya kai ma kana iya, a bai yiwu. Kowa gwargwadon yinsa da ƙarfinsa zai kalla. Wannan shine. Wa kazalika law kana fihi dararun, ko kuma akwai cutarwa, aw khafa dararu minhu, ko kuma yana jin tsoron ya cutu din, zai iya aje azumi shi ma wannan. Fal fityatul lawati akmalna tis'a sanawat. To ga magana nan akan ƴan mata da suka cika shekara 9 kamariya na ainihin wato watan bature, alal mashhur, a bisa abin da mashhur malamai suka tafi, yajibu alaihinna sawm, to ya wajaba gare su su azumi. Wala yajuzu lahunna tarkuhu, bai wajaba, bai halitta gare su ba su aji azumin, li mujarradi su'uba aw da'af, kawai da tsananin yana musu wahala ko kuma suna jin rauni albadani na jikinsu, wani hau zalika da makamancin wannan. Na'am, ko da yake law kana sawmu mudarran bihinna, in azumin na ba su yana cutar da su, aw kana fi tahammulihi mushaqqatun kathira, ko kuma jure ma azumin zai ba su tsanani mai wahalan gaske, ba za su iya jure mashi ba. Jaza lahunna al-iftar, ya halatta gare su su yi iftari, su ci abinci, shikenan sai su jira lokacin da zai dan sauƙaƙa, kamar yadda muka ba da misali a baya. Na'am, mun kawo bambancin wasu muraji'ai sun tafi akan in ta shekara 9 bata fara al'ada ba, za ta iya ta bari zuwa ta fara al'ada, wato har zuwa shekara 13 ga yadda wasu muraji'ai suke magana. Wannan wani rukhsa ce, ta shekara 9 ba ta yi azumi kuma ba ta yi al'ada ba kuma babu gashin mara a jikinta, to shikenan za ta iya yin abin da ya sauƙaƙa saura, ta tafi a hankali a hankali. Ko kuma in ba tab'idi mutum ke yi ba, ya ɗauki mujtahidi guda, to shi abin da su sai ƙa'id suka ba da da su sai Sistani da sauran manya-manyan muraji'ai cewa azumin ya wajaba gare ta kamar yadda muka karanta a nan. Shara'idu sihhati sawm, sharuɗan ingancin azumi, in ka yi shi ya inganta. Da farko al-islam, musulunci. Da kafiri zai azumi, to azumi bai halatta gare shi ba, bai yi ba, bai yi ba. Kafiri ne shi muƙaddar farkon Ramadan sai azumi 10, amma kuma daga tsakiya an yi 20 ko 15 sai ce yanzu ya musulunta, sai ya musulunta. To in yi musulunta zai yi azumi wanda ya rage mashi ya wajaba kan shi, amma tun da yana cikin Ramadan zai rama na bayansa. Bai ce to ai kuma dama na yi 10, a wannan bai ba, zai rama wancan 10 na baya da ya yi ba su yi ba yanzu saboda sharɗinsu bai cika shi ba. Amma inda bayan Ramadan ne, kamar wani ban Allah da na ji da zai musulunta a gami sai ce cikin Sha'aban ne na bara, ina ji in ba na manta ba, ya ce gaskiya bai yin azumi yana da wahala, sai ce to amma dai a bari sai bayan Ramadan sannan ya musulunta. To da yake azumin bara ya yi rana, na bana ma dai ga alama dai akwai alamun rana, to sai jinkirta. Duk da dai muna cewa ya laifi, ya kamata ya jure ma wannan ɗin, ya kau da kai daga wannan, kamar abin da su sai da Hafizahullah suke magana, mutum ya kalli azaban Allah ita ba ta da iyaka, amma wannan azumi yunwa suna da iyaka. Kuma Imam alaihi salam sun karantar da mu akan cewa an ce Imamu Zaini Abidin alaihi salam yana cewa ni na fi jin daɗi da zaɓi da ƙauna in yi azumi a cikin garjin rana yana cikin wahala, domin lada ta fi ɗaukaka, ta fi yawa. To sai al'iman. To nan mun kawo imani, wani sai ce mu a gurinmu da mai imani shine wanda yake mabiyin wilayan Imam Ali alaihi salam. To ga yan uwan da ba su bi Imam Ali alaihi salam sai suka azumi, yayi ko bai ba? Yayi. Shi muka fara kawo al-islam. Amma cikawa wanda zai zama ya tabbata ya kyautatu, ya zama yana da wilaya ga Imam Ali alaihi salam. Sannan al'aqal, hankali, ya zama yana da hankali. Sannan adamul igma, kai zamo yana yayi suma kamar abin da muka faɗi ba. Allah ya kuna musafiran, kai zama matafi. Adamul haid wa nifas, kai zama tana haida ko nifas. Allah ya kuna daruriyan, kai zama yana cutarwa. An ya kuna ma'an niyya, ya zama kuma tare da niyya. Niyya ban sani ba, kila inda hali shi ma za mu magana shi, amma a gurguje mahallin niyya shine da daddare daren azumi har mu aure mu kenan. Su yan uwan Ahlus sunna wal jama'a idan alfijir ke to a fata mahallin niyya, Wurin niyya ya faɗi, za ka kama baki, za ka rama azumi. Mu ko a wurin mu a'a, idan ma daman zawal ba ta ba, to kana da ikon kai niyya. Misali ka farka daga bacci na safe, irin da wanda ake ce ma ƙailula, ka tashi ƙarfe 11 sai ka ji an ce ai an ga wata, ka tabbatar, to shikenan sai ka niyyar ka azumin ka yayi, ba sai ma dama baka ci abinci ba, sai ka ci gaba da azumin kawai. Su ko a wurin su za ka kama baki, za ka rama guda. Sannan ya zama na cewa an ya turukal muftirat, ka bar duk abin da ke ɓata azumi, masu ɓata azumi za mu kawo su a nan gaba. Sannan na 10, Allah ya kuna alaihi saumun wajib, kai zama yana da wani azumi na wajibi a kansa. Haza sharɗu muktasin biman arada an yasuma sawmu mustahabban. Wannan da muka ce zama bai da azumi na wajibi akan shi ne, mu a gidan annabta duk mutumin da ake bi azumi na Ramadan ko ana bin shi azumi na ramuwa sai bai yi ba, to bai da ikon yin nafila. In ma yayi bai ba. Amma ba kamar sallah ba, ita sallah ana bin ka sallan farilla kuma sai ka nafila ta yi, amma azumi ana bin ka azumi na farilla ba za ka yi nafila ba, dole sai dai ka rama shi. Amma ƴan uwa sukan yi tambaya, yana da kyau su amfana. Mun sha ba da amsa cewa za ka iya yin ramuwar azumi a ranaku masu girma, misali nisfu sha'aban ko irin su layalil ayyamul bid, 13, 14, 15 na watannin Rajab, Sha'aban ko ma sauran watanni, ko irin ainihin wato Zulƙa'ada, wannan kwanukan 30 zuwa 10 ga watan Zulhajj, ranuka ne masu girma masu daraja. Shine wanda Annabi Musa alayhi salam ya yi ma Allah ta'ala, wa adna Musa salasina lailatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 laila. To wannan 30 ɗin farko su ne yayi azumin watan Zulƙa'ada, sai aka cika mai da 10 Zulhajj. Wa'annan ranukan suna da matuƙar muhimmanci. To mutum na iya zuwa a wannan ranakun sai ya ramo azumi, sai Allah ya bashi riba biyu. Allah shi ke da falalashi da ribarsa da rahmarsa, ba wanda zai taƙaita ma Allah abin da zai ba bawa. Wannan shine. Sannan kuma ba a rama su ga wanda azumi, wani ba zai rama maka azumi kana da ranka ba, ko sallah kana da rai ba kai sallah ba, ba za a rama maka ba har sai in mutuwa kai. In kana iya ta rama an baka iya sai a rama maka. Azumi kuma shi ma ba za a rama maka ba da ranka, dole sai da in Allah ta'ala ya ɗauki ranka. Amma ana yi maka aikin hajji kana da rai, la'alla ba ka yin shi. Wannan dai insha Allah sai an shiga babi za mu ga wannan. To sai babi na biyu, as-sawm, niyyatu sawm. Wannan mun yi magana shi a gurguje. Niyan azumi muka ce waqtu niyya a sawm mustahab, lokacin niyya na azumi mustahabi shi waqtu niyya fihi min awwali layli ila an yabqa min al-maghrib bi miqdar ada'iha. Shi azumin nafila kana da ikon kai niyya tun daga fito alfijir har lokacin da rana za ta faɗi, gwalgwadon kabbar sallah ta magariba da sallame ta, gwalgwadon wannan lokacin kana iya niyya. Azumin nafila muke magana. Kana iya misali baka samu abinci ba, baka ci komai ba, kana zaune, ka nema ka rasa ba, ko ruwa baka sha ba, ka taho ka taho har zuwa gab da rana za ta faɗi, misali saura minti bari mu ce 5, sai ka ce Allahumma inni sa'im, Allah azumi nake, ko kuma kawai inni sa'im yayi. Ba a ce azumi bai ba, a ka sha wahala ne dan ka a yayi, ka yi niyya, sai ka jira minti 5 da cika ka samu an buɗe baki ka yi, babu laifi da wannan. Bai zamo illa ba, bai zamo abin da zai zamo ka yi shi ba dan Allah ba, ko kuma a la yayi azumin ka yayi inda na nafila ne. Amma na farilla shi dole sai haka. Asamul wajib, to gashi nan alwajibul muayyan ka sawm shahr Ramadan, shi kuma ila ma qabla tulu'il fajri, ya zuwa kafin fito alfijir, ta suku minhu niyya, niyya tana inganta a nan. Ɗaya kenan. Sai na biyu, ba'da zawal la tasiku minhu niyya. In zawal tai baka ni azumi ba, ka ji an ga wata, za ka kama bakinka kuma za ka rama azumi guda. Sai ila ma qabla zawal, in ya zama kafin rana ta zawal fa, idza nasiha, in mantawa kai baka niyya ba, aw kana jahilan, ko baka san ana haka ba, biha fal ahwadu wujuban an yanwi sawm wa yasumu summa yaqdihi. Shine bisa ihtiyadi, shine na wajibi. Nan fatawan Sayyid Qaid kenan, hafizahullah, yana cewa shi in wurin shi ne to za ka yi niyya din in dai har zawal ta zo, gab da zawal, to za ka yi niyya kuma za ka rama da. Idza taraka amdan, in ka mata da gangan kuma, fala yasihu minhu sawm, to azumin bai inganta ba.
Sai alwajibu gairul mu'ayyan ka qada'i shahr Ramadan, wajibi na wanda ba mu'ayyani ba, kamar ramun sawm Ramadan, ramun azumin watan Ramadan. Shi ila ma qabla zawal tasuhu minhu niyya. In gabta zawal ta yi ne kana yin niyya. Yau ana bi na azumi, kawai sai na ga alamun yau ranar kila cikin sanyi ne, na ga alamun an yi lulluɓi, ko cikin damana na ga ana malka, na ce kai, azumi ko zai daɗi yau. Sai ce a kuma ci abinci ba. Kuma na duba na ƙarfe 11 ko 12, in ce kai, bari ma kawai in yi niyyar azumi yau in rama azumin da ake bi na, babu laifi. Sai ba da zawal, in ko bayan zawal ne la tasu minhu niyya, wannan niyya ba ta yi ba. Sannan kila in dama ta ba mu za mu karanta cewa kana iya azumi na kafara Ramadan ko kuma na ramuwar Ramadan. Sai zama na cewa ban na sha azumi biyu ko uku bisa kuskure wanda sai na yi kafara. To sai zama na zo zan rama su. To wurin ramawa ina da ikon in ci abinci ma damar zawal ba ta yi ba, amma in zawal ta yi ba zan ci abinci ba. In na ci ya koma azumi uku duk ɗaya daga cikinsu. Amma punishment zan yi uku duk matsayin duk guda ɗaya in bayan zawal ne. Amma kafin zawal ina cewa na fasa niyya, ba ma zan rama ba sai gobe, shikenan insha Allah. Sannan lokaci ne wanda yake muwassa daga Ramadan ɗin bana zuwa Ramadan ɗin baɗi. Amma abin da ba a so ba, in ya zama kila ana bi na azumi biyar, amma kuma yanzu saura kwana 5 Ramadan ya kama, to yanzu tilas wajibi in rama wannan azumomin, babu buƙatan ɗagawa. Wannan shine insha Allah. Aha, bima anna sawm yabda min tulu'il fajr fa yajibu adamu ta'khir niyya. Da ya ce tare da cewa azumi yana farawa daga farkon fito alfijir, to ya wajaba a ƙi jinkirta niyya ɗin anhu akan shi, walau li lahzatan, ko da ƙyafta ido ne, kada ka jinkirta. Wal afdalu an yanwiya sawm qabla tulu'il fajr, abin da aka so mutum ya niyya kafin alfijir ya keto. Na'am. Idza nawa sawmul gadi min awwalil layl thumma nama wa lam yastayqiz, mutum ya niyya zai azumi gobe daga farkon dare, thumma nama sai bacci, wa lam yastayqiz sai bai farka ba, illa ba'da azani subh, sai bayan an yi kiran sallah asuba, aw kana mushtagilan bi amalin, ko kuma yana ta wasu ayyuka ko addu'o'i ko salloli ko wani abu ko wasu karance karance, fatsala alaihi alfajr, sai alfajr ya fito gafilan a matsayin ya rafkana anhu a kansa, su maltafata, sannan sai ya fahimci a sai ya maido hankalin shi akan a sha na son niyya ila zalika fa sawmuhu sahih, to azumin shi yayi. Shi ma ina ganin za mu iya tsallake wannan sauran bayanan tun mun riga mun faɗe su, sai mu abin nan mu shiga abin da ake ce ma as-sawm a raqam thalis, muftirat as-sawm, abubuwan da suke ɓata azumi. Yana da kyau mu kawo su. Muftirat as-sawm, abin da ke ɓata azumi a gurguje: al-akal wa shurb, cin abinci ko shan abin sha. Ka ci wani abu ko ka sha wani abu, ko da kau ɗan kaɗan ne, bai da adadin girma. Sha ɗin ko da ka tsoma alƙalami ne a cikin nono ko cikin zuma sai ka tsoce shi, azumi ya ɓaci. Ko kuma cin abin ko da irin wannan abin za ka ƙwalƙwala daga haƙori ya zama ka haɗe shi ma dai ya karya azumi. Sai aljima, yin jima'i shi ma yana ɓata azumi. Sai al'istimna, shine mutum ya fitar da ƙwayoyin halittarsa, wato mutum ya fitar da ƙwayoyin maniyinsa yana azumin Ramadan, saboda wani wasanni ko kallon wasu fina-finai na sha'awa ko wani abu wanda zai jawo sha'awarka ya zama kayi wannan, to sai ya zama na cewa wannan abin da kai ya ja har ka fitar da maniyinka, to azuminka ya ɓaci. Sai alkazibu ala Allahi wal anbiya'i wal ma'sumin alaihi salam alal ahwadi wujuban, yin ƙarya ga Allah, kai ma Allah ƙarya, Allah ya ce kaza alhali Allah ta'ala bai ce ba. Ko da yake akwai wasu abubuwa da mukan faɗa ba hadisi ba ne kuma ba da gaske ba ne, ba haka abin yake ba. Kamar ce Allah ya ce tashi in taimake ka, wannan maganar malam Bahaushe na faɗin ta, to za mu kalle shi matsayin kuskure, ba irin yayi mu Allah ƙarya ne da gangan ba. To amma dai wannan ma ba gaskiya ba ne ba. Ko kuma ya manzo Allah ƙarya. Amma shi ma nan malamai suka tafi, maraji'ai sun ce in ka faɗi magana ta wani imami alaihi salam, ka ce Imam Sadiq ya ce kaza alhali Imam Rida ne ya ce, wannan ba kai ƙarya ba. Ko ka ce manzo Allah ce kaza alhali Imam Ali ne, ba kai ƙarya ba, ko da kau da gangan ne. Akwai wasu wurare za ka yi muhalli kamar tuƙiya ko abin da ake ce ma Ko tuƙiya ko tauriya za ka yi shi a gaban mutane. In ka ce Imam Ali ya ce, kila za su yi maca, kila za su ƙi, kila za su raina magana, amma inda za ka ce manzo Allah ne ce, za su ɗauka, za su aikata, za ka samu ladarsu, za su sami ladarka. Za ka yi wannan magana. Akwai wasu wurare da aka taɓa kira na wa'azi haka na yan uwa ne an ɗariƙa suka kira ni, suka ce musu magana akan abin da shafi Shehu Ibrahim Inyass da Shehu Ahmad Tijjani da Shehu Abdulkadir Jilani. Sai na yi bayani. Cikin bayanin da nake, sai ina so in kawo maganar Malam Zakzaky, sai in ce Shehu Ibrahim ya ce kaza. Ni ina nufin Shehu Ibrahim Zakzaky, su kuma suna nufin Shehu Ibrahim Inyass. Sai na kawo su maganganu, sai kuma suka yi musu daɗi, kuma suka ji shauƙi ƙwarai. Sai kuma ta zuwa haka ma bayan na gama magana ma suka ta tambayi ne, ta ƙara yi musu sharhi. Kaga wannan na yi musu tauriya ne, ba laifi ba ne ba. To haka in kai magana akwai kamar Imamu Bakir alayhi salam, wanda ainihin wato manzo Allah alaihi wa alihi salatu wasalam ya magana akan girman darajar shi, yake ce ma an ce sahabin ƙarshe a cikin sahabban annabi wanda daga shi ba sauran sahabi shine Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda shine ya rayu da manzo Allah tsawon shekaru, bana iya riƙe su, amma an ce ya shekara kamar 300 dai a duniya. Ya yi wani shekaru, sannan aka aiko manzo Allah, ya iman da manzo Allah, manzo Allah ya tafi ya bar shi. Ya yi zaman da annabi, ya yi da halifan farko, na biyu, na uku, na huɗu, Imamu Ali, ya je da Imamu Hassan, Imamu Hussein, ya yi zamani da Mu'awiya, ya yi zamani da Imamu Sa'ad Zain Abidin alayhi salam, ya yi zamani da Imamu Bakir alayhi salam. Shine wanda manzo Allah ya ce mashi: ya Jabir, laka qawli, ina ga maka magana ta, karɓe ta da kyau, sawfa talqa min wuldi, za ka riski wani a cikin ƴaƴayena, sunan shi Bakirun, ya baqurul uluma baqara, yana tsaga ilimi tsagawa. Sai ce saufa ya ati, zai zo, in ka gan shi fa aqrihu salam, ka ce mashi ina gaishe shi. Ya irin wannan magana manzo Allah ya faɗi ta da yawa. In wasu na shakkun wannan, an yi musu Umar wannan, wanda aka ce musu za su gamu da ainihin wato wani bawan Allah, shi tabi'i ne, shi bai ga annabi ba, bai gan shi ba, amma sai ce musu yana so gudan irin girman daraja nasu, sai ce za ku gamu da wani bayan, ya ce lokacin Umar za a yi shi, in kun gamu da shi ku roƙe shi muku addu'a, za ku amfana da shi, za ku ƙaru da shi. Kuma alhamdulillah suka riski lokacin kuma suka ce musu addu'a ɗin, saboda irin girman darajar shi a wurinsu. Na'am, Imam Baqir alayhi salam, ina son kawo muhallin shahid, in zai magana annabi ga Jabir bin Abdullah al-Ansari, amma saboda arin Imam Baqir alayhi salam sai dai ya ce Jabir bin Abdullah ya gaya mani ya ce annabi ya ce kaza. Amma in ya ce na ji annabi ya ce, a ce ina ka gan shi, ina shi ka zauna da shi kaza, sai a mai ca, saboda ai bai zamani da manzon Allah ba, ya yi zamani ne da Imam Hussein alayhi salam. Na'am, wasu har a Shi'a ba su fahimci wannan ba. Lokacin da Imam Hussein Abidin alayhi salam, Imam Hussein ya shahada, lokacin Imam Hussein Abidin ba shekarar shi 9 ba ne ba, a'a, yana shekara kamar 25 ne. Dan ana kawo ruwayoyin cewa wai har an da aka je ya magana a gaban Yazid, aka je aka hunce shi, aka duba al'aurar shi, wa iyaz billah, wannan magana ba gaskiya ba ne. Babba ne, har ma ya yi aure, har ma ya haifi Imam Baqir. Idan muka koma littattafai za mu ga irin wannan. Ina jin lokacin Imam Baqir ma shekarar shi 5, ba ma ina ji ba ne, ya ma shekara 5 a duniya. To sai ce mashi za ka haɗu da shi. To amma sai zama tun da bai zamanin da manzon Allah ba, in ya ce annabi ya ce sai a mai ca, sai dai ce Jabir bin Abdullahi ya gaya mana ya ce annabi ya ce kaza, sai a ce yawwa, sai a yadda. To irin wannan dan ka faɗi magana ta annabi amma Imam Ali faɗa ko sai da Zahra ko ɗaya daga cikin ma'asumai, wannan ba ƙarya ba ne, azumin ka bai kare ba. Sai kuma isa al-gubar al-ghalib ila al-halqi ala al-ahwad wujuban, shigar da ƙura mai kauri zuwa ga makoshi tana kare azumi. Wannan daga ciki akwai abin da ya shafi kamar ka kunna tsintsiya ko turaren wuta. Ina nufin wanda ke da hayaƙi, banda turare. Turare ana iya hesa, turare bai kare azumi, hesa turare bai kare azumi. Sannan jin ƙamshin wani abinci bai kare azumi. Za ka yi brush da makilin, Close Up ko ni mai mai ko da sauransu da gwargwadon wadatar ka, ka ɗauko ka sanya man goge baki ga brush ko ga asuwaki ka goge bakinka, ma dama baka haɗa wannan zaƙin ba, azumin kenan bai kare azumi ba, azumi na nan. Sai ramsu tamamin ra'asi fi filma alal ahwad wujuban. Kaga nan da ya ce wujuban, akwai wasu muraji'ai aikin da su ba haka ba ne, amma nan mafi yawan muraji'ai a alallahu maqamahum wa hafizahum Rahman, mafi yawan sun tafi akan in mutum ya nutsar da kanshi a cikin ruwa ya ɓata azumi. Ko da bokiti ne ka ɗauko ka aje, sai ka tsoma kanka saboda zafin rana ya wuce kunne, azuminka ya kare. Inda gangan ne ka sani akwai kafara, in babu Za ka rama azumi ɗaya. Sai ta'ammudul baqa alal janaba, ganganta wayuwar gari da janaba, awul haid ko haida, awul nifas ko nifasi, ila tulu'il fajr, zuwa fiton alfijir. Wannan yana buƙatar ɗan bayani ko ɗanya ne. Wato mutum ya zama cewa ya ainihin wato wayi gari da janaba, ya samu janaba kafin alfijir ya keto, sai bai wanka ba, to nan ta wajaba gare shi ya wanka ko kuma zai yi kafara. Ko kuma mace ce ta gama al'ada, ta ɗauke da daddare, ta duba ta gani, ta ikhtibar, ta tabbatar da ta yi tsarki, ko kuma nifas, ta tabbatar da ta yi tsarki, to sai ta ainihin wato ta ƙin wanka har alfijir ya keto. In da gangan ta yi, za ta yi ramuwa da kafara 61. Idan ba da gangan ba ne, za ta yi ainihin ramuwa. Shi ma wancan wanda ya wayi gari da janaba, in da gangan ne zai yi ramuwa da kafara, in bisa kuskure ne zai yi ramuwa. Sannan mutum na da dama wanda zai yi wuf ya sauri ya ainihin wato yi alwala. Mutum na da janaba ko haida ko nifasi ya same shi, ya ɗauke kai, mai haida da nifasi ya ɗauke ko mai janaba, to sai zamo saura muƙaddara kila minti 5 alfijir ya keto, kana ganin ba za ka yi wanka kafin wannan lokacin ba, to sai ka wuf ke sauri ke alwala ko ke taimama, sai ke sauri alfijir ya keto, babu laifi, wannan azumin naka bai ɓaci ba. To sai ta'ammudul qai, yin amai da gangan, shi ma yana ɓata azumi. Ina ganin za mu tsaya a nan insha Allah, sai mu tarbi kuma wani lokaci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya yi albarka a cikin rayuwarmu, ya ƙara masu malam hafizahullah lafiya, ya haɗa kan 'yan uwa baki ɗaya. Allah ta'ala ka haɗa ma malam al'ummarsa. Allah ta'ala ka sanya 'yan uwa su haɗa kansu su yi abin da malam ke umartar mu. Allah ta'ala ya ƙara masu malam lafiya, Allah ya ƙara masu malama lafiya. Allah ta'ala ka kare mana addininmu, ka karɓi ibadunmu, albarkacin manzo Allah da ahalin gidansa. Zan tsaya da wannan insha Allah, da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin tahirin.